Waɗannan 'yan uwa, ku kafin ku yi family planning, da farko tukun kun tambayi malamai? Kin taɓa zuwa kin ce menene hukuncin Allah kan ainihin FP, family planning, kafin ki yi? Gaban kanku kuke yi, sai jini ya rikice ku ce ina malamai. Mai lahallari ya ce wala ya hillu lahu an ya fa'ala fi'ilan hatta ya alama hukum Allah fi. Baya halatta ga mutum, kenan ya haramta ga mutum ya aikata kowane aiki sai ya tsaya tukun menene hukuncin Allah. Ce ku sai ku yi gaban kanku, ya halatta bai halatta ba, ba ruwanku. Sai in abu ya rikice sai ku ce to da Allah mai hukuncin jini. Wannan muna faɗa ne ba wai ba za mu ba ku amsa ba, amma kafin a ba ku amsa baya kore mu tambaye ku ina haƙƙin Allah kuma na ku fara sana hukuncin shi tukun. Ku yi makanku adalci waɗannan 'yan uwa mata masu daraja. Ɗaya kenan. Na biyu, shi family planning a yanda yake yana da gaba uku ne, kuma kowane yana ɗaukar hukunci. Akwai abin da ake cewa BC, wato birth control, haihuwar a dakatar da ita. Wannan haramun ne kai tsaye musulmi jefa kanshi ciki, saboda ajanda ce ta wasu can daban da suke so su cuso ta, su yi smuggling ɗinta su kawo cikin musulmi. Akwai wannan BC, birth control, shine tahdidun nasl, jama'a sun yawa a duniya, a rage adadin mutane. Wanda wannan kuma ra'ayi ne na wani malamin coci mai suna Robert Malthus. Duk ɗalibin da ya karanta wannan ya sani, economics ne. Shi yake cewa wai ƙasa ƙasa tana samar da abinci a matakin kamar ka ce 4 a tara da 4, ba takwas ba? Amma kuma mutane suna yaɗuwa a matakin 4 sau 4. Kaga 4 sau 4 ai yafi 4 a tara da yawa, saboda 4 sau 4 16 kenan, 4 ga 4 kuma 8 ne, kaga rabi ne. Shi yake kira geometric progression da kuma arithmetic progression, haka ya faɗa. Wannan shi suke kira the Malthusian theory, da Larabci an-nazariya al-malthuthiyya. To wannan Yahudanci ne, ba mu san da shi ba. Da kake cewa mutane sun yawa a taƙaitar su, kai ka yi su? Kai da ko fiffiken sauro baka halitta ba saboda kirinki da karambani. To akwai wannan birth control ɗaya kenan. Na biyu, akwai kuma abin da suke kira FP, family planning. Shi suna cin da Arabiya tanzimul usra, tanzim, wai iyali din a tsara iyali. Muka ce yau mu da muke da Ƙur'ani da ya tsara mana komai, muna bukatan tsarin wani ne? Amma buƙata ai in kai da kake da Ƙur'ani da sunna kaje kana tunanin tsarin wani can daban. Yau misalin ka misalin mai arzikin bara gurbi an yanka saniya domin shi ya je juji yana tsintsintar kashi ke kuma ci ba ya ƙare aure. Na uku, akwai abin da suke kira ainihin CS, child spacing. So abu ne guda uku. Child spacing shine a ba da rata. To wannan ne ma'abota ilimi ke magana, eh babu laifi a ba da rata idan yawan haihuwar. Na ɗauko muku magana ne a faɗaɗe, in ba ka ai ga asalin tambayar ita matar ita. Saboda haka ba da ratan nan na nufin cewa idan mace haihuwa ƙaf da ƙaf, Allah ya mata yalwar, misali tana da yabanya wajen haihuwa, duk shekara tana haihuwa, sai zamanto haihuwar na takura ma lafiyar jikinta, yana hana ta ma ibada, ba ta da walwala. To wannan ai ba san gaya maka ba, a dakatar da haihuwa ta samu sauƙi. Shari'a ba ta kin wannan ai, saboda yuridullahu bikumul yusr wa bikumul usr. Wannan ba mu da kidawanci, ba sai wani ya gaya mana ba, sai dai mu mu gaya mai dan muke da Qur'ani. Babban malami al'allamatu Ibn Uthaymin, Allah ji kan malam, shi sai ba da fatawa a mataki biyar game da ƙayyade iyali.
Ya ce in manufar wai haihuwa ta yawa ne ake so a ita, wannan ja'irci ne, yi ma Allah mummunan zato ne. Na biyu, in tsabar koyi da Turawa ne, to nan ma kuskure ne, saboda Allah ya hana koyi da su. La yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minina wa man yaf'al dhalika falaysa min Allah fi shay'in illa an tattaqu minhum tuqa wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu wa ilayhi al-masir. Sura ta 3 aya 28, Ali Imran. A kullum mu'mini suka riƙi kafirai masoya, su bar karantar musulunci. Na huɗu, idan hukuma ce ta ce dole a yi, to ba za a mata da'a ba, saboda ba a yi mutum da'a cikin sabon Allah. Na huɗu, ko in ce na biyar kenan, idan ku saboda larura ta ciwo, na gaya muku wata fatawa ina ji jiya a nan, cewa idan mace na da ciki har cikin nan ya kai in ba a zub da shi ba akwai yiwuwar ma ɗan ya zama dalilin mutuwata, to a zub da cikin. Kwarai kuwa, saboda ita tata rayuwar dahir ce mun gani, shi ɗan da muke sa rai ya zo duniya ba mu da dahir a kan shi, to ba za mu yi ɗigirgire da rayuwar dahir ‘yar uwanmu saboda wanda bai zo ba, tunda ya zama larura. Saraka muna da komai a rubuce, ba ma jiran wani ce da mu ga yanda za ku. Kuma musulmi baya jira ya rayu da tsarin rayuwar wani can daban. Duk musulmin da ke tsaya ya ɗauko doka daga wani can ya bar littafin Allah da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan mutum ke dahumi ne, yana fama da rauni a rayuwar shi. Na fata an gane ko? Da haka family planning da wasu ke yi da manufar to ai yanzu 'ya'ya sun yawa, ko mutum ya yi aure ya ce da matashi su ce to mu yanke 'ya'ya huɗu kawai za mu haifa. Naji kuke ba da 'ya'yan? Ƙaddara kun samu 'ya'ya huɗu sai kuka ɗoɗashe mahaifar ba haihuwa, kuma duk sai Allah ya kashe 'ya'ya guda huɗu a lokaci guda. Ya za a yi? Za ce akar makala ya mafita, sai muka ce kuna da mafitar dacin ai misali kun ƙi ne. Amma a lokaci guda na'am, a samar da 'ya'ya nagartattu masu ɗa wani abu ne muhimmi, wajibi ne. Ba mu gamsu da haihuwa da ake yi kuma ka haifi ɗa ka ringa turo shi titi yana bara ba. Wannan cin amana 'ya'ya ne. Ga yara ƙanana, wani yaro wallahi kusan bai wuce shekara 7 ba yana bara a titi. Wannan al'umma muke da irin wannan sankara tare da mu. To a lokaci guda kuma kara kafa hujja da wannan ka ce za ka soke wai haihuwa. Wannan ajanda ce kake tallatawa na wasu can daban, kana musu aiki. Don haka matar da ta je ta yi planning tare daga abin da na gaya muku a baya, sai jini ya rikice, to ta fuska biyu ce. Shi wannan jinin naki da ya kare, sai ki kalle shi, in launin shi da shakar shi irin na jinin hailanki da kika sani, ki bashi hukuncin jinin haila. In kwata-kwata bai yi kama da shi ba, ki bashi hukuncin damu irqin ko damu fasadi, kamar jinin istihada ne, baya hana kuma komai wannan. Amma dan Allah ku lura, ku ringa yin abu bayan kun san hukuncin Ubangiji tuku bayi da ka ba. Mu je ga tambaya ta gaba in akwai. Wa iyyakum. Wa alaikum salam.
Tambaya yake tambaya akan cewa shin malam, idan ina azumi zan iya shiga pool na kwanta?
Zai iya shiga ina? Na'am. Yace idan yana azumi zai iya shiga wato kwangiri irin na wanka don ya yi shuru, ya yi likimo. Ba haka ba ne? Ko ba haka ba? Saboda zafi? To matsalar ita ce ba girin-girin ba, ta yi mai a juri zuwa rafi da kasko wataran sai ɓalgace, Hausa ce. Abinda nake cewa, idan ka saba da shiga wannan kwangiri saboda samun sanyi, abin da ake jin tsoro kada lokacin da ruwan zai shiga bakinka ba ka sani ba. Amma akwai abin da suke kira al-ightisalu litabarrudi, yin wanka saboda a ji sanyi. Yanzu kaga misali idan zafi yayi yawa, za ga suna zuba ruwa a ka.
Ta ba za ka ce laifi ba ne, yana neman sauƙi ne. To sai ka shiga swimming pool, wannan kwangirin misali na ninkaya, don ka ji sanyi. Ba mai ce da kai azumin ka ya ɓaci, ko da dai hanyar da ruwa ke shiga ga shi kila baki da hanci ne misali, ba manufarka ba kenan. To sai dai babbar magana mafi alkhairi mafi kyau, ka haƙura da wannan kawai. Duka duka 'yan kwanaki ne, 'yan awanni ne, za a sha ruwa. Allah ya sa an dace. Tambaya ta gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wacce take tambaya take cewa sallar da ake yi ta tarawih suna ji ta hanyar amsa kowa daga gida, har ma mata da ke taruwa a gidanta su bi sallah. Menene hukuncin sallar su?
Ita wannan sallah ana kiranta tarawih. Me yasa ake kiran wannan sallah tarawih? Daga tarwih sunanta kenan. Asali daga ko kuma daga wato irahatun ko daga raha ko daga tarwih. Ma'ana sallar da in an ci dogon zango sai a dan huta bayan raka'a huɗu. Saboda tsayin da ake samu sai a dan, shi yasa ake ce tarawih, wato hutawa. Kuma ana kiranta qiyamu Ramadan, saboda in ba a Ramadan ba a yin ta. Kuma ana kiranta a lokaci guda qiyamul layl, tsayuwar dare, da dare ake yin ta, da sauransu misali. To wannan kenan. Amma tambayar ita ce, mata da ke gida suna jin sautin liman da masallaci ta hanyar wato speaker, amsa sauti, ba na son ce amsa kowa, amsa sauti, to suna iya bi? Sai ce eh kuma a'a. Eh, idan akwai yiwuwar jin wannan sauti babu katsewa. To kuma halin da muke ciki na yanayin wuta a ƙasarmu, sai ka iske kin fara bi, sai ki samu katsewa, sai ki samu rikicewa. To saboda wannan ki kawai abinki a gida ya wadatar, ko kuma ki fito masallaci mana inda mata suke da wuri a keɓe, bakin wuta ba? Amma in dai kun yanke za ku yi a gida bisa la'akari da kuna bin sauti na amsa sauti daga masallaci, na riga na faɗa. In babu datsewa da katsewa, sauti na nan a miƙe ɗoɗar, to ba ku da ishkali da matsala a nan. Amma tun da halin da muke fama da shi, kamar da na faɗa game da wuta, ga shi ga yadda muke, Allah gyara wutan mu a Najeriya misali. To dan karki samu rikicewa sai ku yi sallar kawai, wannan shine yafi. Amma mafi kyau kuma ku fito a yi sallar jam'in nan da ku a inda ainihin mata suke keɓe, sai dai in za su zo su ji tsoron Allah, kada zo su dinga wasa ko surutu, ko yadda muke samun labari wai sai a samu wasu 'yan mata su zo kuma suna waya da samari. A'udhu billah, a'udhu billah, ai ba lokacin wasa ba ne. Ba ma dan wasan aka yi ki, aka yi ni, aka yi ku, aka yi su, aka yi mu ba. Afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina raji'un. Kun ɗauka dan wasa muka yi ku? Cikin sura mai lamba 23 wajen ƙarshen ta. Ina tambaya ta gaba.
Allah ya saka da alheri.
Barakallahu fikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan mai tambaya yake cewa malam, na ɗauki azumi, to amma ina shan wahala. Tsabar wahala za ta sa na iya karya azumi?
To idan ka ce tsabar wahala, Bahaushe in ya ce tsaba, to ta fuska biyu ne. Ko dai faɗi kalmar tsaba ita kaɗai mai cin gashin kanta, wannan ai tsaba ce. To me ake nufi? Ƙwaya kiya, ko ba haka ba? Yawwa. Yakan faɗi kuma kalmar tsaba a matsayin idafa, ya raba, tsabar wahala, tsabar rashin hankali, wa haka ba. Yakan faɗa saboda riban, saboda rabawa don ƙarfafawa. Saboda in yi ce wahala tana zaman kanta, sai ce kuma tsabar wahala, to abin yana da muni kenan. To shi ɗan wasa yake cewa saboda tsabar wahala, kaga me ya tsabartar da wannan tsabar kai ka sano? Wani ma'auni ake gane tsabar wahala? Wannan tsabar wahala gare ka agun wani ba tsabar wahala ba ce. Saboda haka wace ƙa'ida muke da ita na gane tsabar wahala? Mutum da ya tashi misali maƙogwaron shi ya bushe har yana ganin misali kamar hazo-hazo, kamar zai faɗi ya mutu misali. Subhanallah.
Tsabar wahala kenan misali. Amma a taƙaice, wahala ba ta baka dama ka karya azumi in dan ta magana wahala ce. Ce ne da ni baka da lafiya, shi kenan. In babu lafiya, Allah ya faɗa cikin Baƙara, aya 184 cikin Baƙara: faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Wanda ba shi da lafiya ko yana cikin tafiya, ya ci abinci, ya rama a wasu kwanaki ukhra na daban. Ba misali ka ce, to ai ni aikin ƙarfi nake, ina shan wahala. A taƙaice ni ba zan ce da kai dan wahala da ka faɗa ka sha azumi ba. Bi azuminka, Allah ya maka jagoranci, sai in ka kai jallin da baka da lafiya ko ka ga lalle akwai halaka in ka ci gaba da azumi, to shikenan. Kaga wannan kuma wata magana ce mai zaman kanta. Wallahu alam. Tambayoyi sun kare, a nan za mu tsaya. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر عظيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
قال الله تبارك وتعالى جل جلاله عز في أولاه في كتابه الكريم العظيم المجيد المنزل القرآن. A cikin aya mai lamba 9 cikin wannan sura mai lamba 5, Allah ya ce: wa'adallahu alladhina amanu wa amilus salihati lahum maghfiratun wa ajrun azim. Wa'ada, kaga fi'ili ne. Wa'ada fi'ili ne wanda yake madi, past tense. Allah ya yi alkawari. Kuma fi'ili ne sulasi, kuma suna kiran shi misali ko wawi, dan ya fara da wawun. Wa'ada ya idu, wa qafa ya qifu, wa sala ya silu, wa haka wawi kenan. Allah ya yi alkawari, kuma alkawarin Allah, Allahu la yukhliful mi'ad. Na'am, ina fi'ilin? Wa'ada. Ina fa'ilin? Ina fa'ilin? Allahu. Ƙa'ida, duk bayan fi'ili sai fa'ili. Inji Ibn Malik cikin Alfiya, ya ce: wa ba'da fi'ilin fa'ilu, fa in zahar wa illa fa dhamirun istatar. Wa ba'da fi'ilin fa'ilu, bayan fi'ili sai a samu fa'ili, kuma ka faɗi fa'ilin ƙarra ko kuma ka faɗi lamiri. Fa in zahar fa huwa, wa illa fa dhamirun istatar. Ja'a huwa mustatir, amma ja'a Zaidun hadha mudhhar. Wa ba'da fi'lin fa'il, fa in zahar okay, wa illa fa dhamirun istatar. Nan sai Allah ta'ala ce wa'ada Allah, Allah fa'il, wa'ada shine fi'ilinka. Na'am, Allah yayi alƙawari ga waɗanda suka yi imani sannan suka aikata aiki na gari. A har kullum ana gwama imani da aiki. Abubuwa uku suna tafiya tare. Allazina amanu, sai ce wa amilu salihat, aqimu salata, sai ce wa atu zakat, an ishkurli wa liwalidayya. Sai ka tara su: imani, aiki. Ku ba da sallah, ku ba da zakka, ku gode min, Allah ce gode ma iyayenku. Saraka idan mutum ya ce imani ba aiki, ba zai amfane shi ba. In mutum ya ce ya yarda azumin Ramadan Allah ne ya wajabta, ya yi imani amma ba zai yi ba, a to ai ba zai mishi amfani ba. Yaddanka ba shi da amfani sai kai azumin. To mun gode wa Allah ya yi mana arziki imanin, kuma gashi muna yi. Abu ɗaya da muke roƙo, Allah ya karɓa mana ya kuma yadda da mu. Saboda suka ce karɓan aiki ya fi aikin ma wahala. Allah kuwa. Wani ya ce kaga ka tashi ka nemi ilimi ya fi zama dirshan ba neman ilimi wahala. To in ka nemi ilimin kama fahimci ilimin ya fi neman ilimin wahala. To kuma in ma ka fahimce shi ka yi aiki da shi ya yi fahimtar kuma wahala. Tirka shi.
To in ma ka fahimce shi, kai aiki da shi, ka dace da sunna kuma ya fi wahala. To ka dace da sunna, Allah ma ya kalla ya ce na karɓa, ya fi kuma wahala. La ilaha illallah. To da haka muke roƙon Allah, mukan ce Allahumma taqabbal minna a'malana. Duk lokacin da zaka sha ruwa, kar ka mance cewa ya Allah karɓa min, Allah kar ka sa wahalan banza na yi. To me amfanin wannan rashin cin abinci in dai zama aikin banza? A'udhu billah. Ka san me ke baka tabbas aikin ya wuce? Kai dan Allah, ka kuma yi bisa karantarwar annabin Allah, Annabi Muhammad. Ka huta. Abu biyu shine makaminka a gaban kowaye: haƙuri da tsoron Allah. Ka gama. To mu riƙe wannan a wannan rayuwar, shine mafitarka a nan duniya, a ƙabarinka, a sirati, a lokacin shiganka aljanna. As-sabr wa taqwa. Kuma shi mai azumi ai mutum ne mai haƙuri ƙwarai kuwa, saboda ya bar abin da yake so na buƙata misali. To saboda haka a nan ayar Allah ya ce wa adallahu alladhina amanu wa amilus salihati lahum, ya tabbata gare su, maghfiratun, wata gafara ta musamman, special package, wa ajrun azim, da lada katafare, babban lada shine ajrun azim, babban lada ka shiga aljanna. Sai suka ce abin da yafi aljannan kuma shine mai ganin Allah, dan ya ce lillazina ahsanul husna wa ziyada cikin sura ta 10 Yunus. Ya tabbata ga waɗanda suka kyautata aiki suna da kyautatawa da kuma ainihin ƙari. Allah ka datar da mu. Aya ta gaba, wallazina kafaru, waɗannan da kuma suka kafirce, wa kazzabu, suka ƙaryata, bi ayatina, suka ƙaryata ayoyinmu, to ulaika, to su waɗannan ashabul jahim, su ne mazowa jahim. Jahim, Allah ya tsare mu da wuta. Domin Allah ya faɗa a aya mai lamba 192 a sura ta 3, ya ce rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaytahu wa ma lidh-dhalimin min ansar. Ya Allah, duk wanda ka sa wuta ka gama da shi, azzalima su da mataimaka. To ita kuma jahannama, Allah ya tsare, tana da kofofi guda ainihin nawa? Bakwai. Laha sab'atu abwab likulli babin juz'un maqsum. Tana da ƙofa guda takwas, a bakwai afwan. Cikin kofofinta akwai jahim, akwai jahannam, a'udhu billah, akwai jahim, akwai hawiya, akwai laza, akwai saqara, akwai hutama, sai wace ce kuma? Sa'ir. Su ne kofofin, kuma kowanne Allah ya ambace shi a Qur'ani. Inna jahannama kanat mirsada, sa'ir, wa sayaslawna sa'ira, laza, kalla innaha laza, saqar, sa'uslihi saqar, wa ma adraka ma saqar, hawiya, fa ummuhu hawiya. Akwai hutama, la yunbazanna fil hutama. Masu cewa akwai wata ƙofa sunanta habu-habu, ƙarya ne, babu wata habu-habu, ba wata habu-habu. Su ne waɗannan ƙofofi guda bakwai. Ya Allah, ko wuta Allah kar ka samu ganta. Waɗanda suka kafirce suka ƙaryata ayoyin Ubangiji su ne ashabul jahim, ‘yan wutan nan mai tsananin ƙuna mai suna jahim. Ya ayyuhal ladhina amanu.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم فكف أيديهم عنكم واتقوا الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, udhkuru ni'matallahi alaikum, kuke tuna ko kuke ambaton ni'imar Allah nan da yayi a kanku. Wani lokaci ne? Iz zai faɗi Abin da yake nufi da ita ni'imar. Ni'imar Allah na da yawa akan mu ai. Amma nan Allah na tunatar da muminai wani abu ne ya faru a Madina na makircin Yahudawa. Allah ya tankwabe sharrin Yahudawan, sai Allah ce to ku tuna abin da ne muku. Kenan wannan ni'ima ce khassa, ta shafi wani abu da ya faru ne. In ba haka ba ni'imar Allah tana da yawa ai. Farce ka sa ka sosa jikinka ni'ima ce, saboda tsirar da farcen ba iyawarka ba ce. Wani hannun shi dunkulukuki ne, ma'ana dungu ne bayan da ya iya. Inda zai sosa hannu da dungu babu daɗi kamar ya sa farce, wannan ni'ima ce. Haka ne? Ka ci abinci ka tauna ya gangara ya bi ta ainihin gullet, Adam's apple da suke faɗi, ya je digestive organ inda zai markaɗe. Wani ba shi da wannan, wani Allah ya tsaida masa shi, kai aurenka ni'ima ne ba. Ya baka kafa mai kakkiya daga nan kai tattaki har Hotoro in zaka yi yakar, har ma Wudil in zaka iya tafiya. Wani ba shi da shi, ni'ima ce. Ya baka ido ka gani fiyas, Allahu akbar, ni'ima ce. Kai wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana la zalumun kaffar. Cikin sura Ibrahim. Can cikin sura ta 18 ce me? قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. To amma ita wannan ni'imar tana da abin da suke kira specificity, yani specifically ta faru ne a wani lokaci. To shine Allah ta'ala ya ce ya ku waɗanda suka yi imani ku tuna ni'imar da muka yi akan ku iz a lokacin, yani muta'alliqun iz muta'alliqun biwaqi'in waqa'a fi alwaqt alghabir. Iz takan zo dangane da ainihin fi'ili madi ne a lokacin da hamma qaumun, ai bai ce hammu qaumun ba, tunda qaumun ai jam'i ne. To amma fi'ili din sai mai da shi guda ɗaya. Ibnu Malik yana cewa me? Wajarridil fi'ila idza ma usnida, na'am, lithnaini naw jam'in kafaza shuhada. A ƙa'ida arabiyya akwai abin da suke kira tajridul fi'il. Wajarridul fi'ila idza ma usnida lithnaini naw jam'in kafaza shuhada. Karka ce fazu ash-shuhada, tare da akwai wannan lugha, lugar akaluni albaraghi, amma lugha mushtahira shine wato kai ifradin fi'ili ko da fa'il mai yawa ne. Wa qala adh-dhalimuna in tattabi illa rajulan masura. Haka Allah ya ce wa qala, da ce wa qalu adh-dhalimuna ba. Ita tafi shahara a Arabiya, amma akwai ka'idar wa qalu adh-dhalimun, ita ce lugar akaluni albaraghi. Ɗaliban Arabiya kun san me nake nufi. Tayyib, nan Allah ta'ala sai ce idh hamma qaumun, lokacin da wasu mutane suka yi himma, an yabsutu ilaykum aydiyan. Kuma ku lura, ita himma ba kamar azama bace. Himma daban, azama daban. Zuciya na da matakai ɗaiɗai har guda biyar. Farko akwai abin da suke kira hajisu, sai khatiru, na'am, sai hammu, sai azmu. An gane ko? Idan mutum ce ya yi himma, to ba kamar ka ce ya azama ba, domin daga azama sai aiki kawai. Shi zai ce wa in azamu talaka fa in dai sun yi azamar saki. Annabi ya ce sarki, na yi himma in je gidajen waɗanda ba sa zuwa jam'i, na banka ma gidansu wuta. Amma cewa ya himma, bai ce na yi azama. Malamai suka ce da ya ce na yi azama da ya sa wutar. Amma don ka san sirrin lugal Arabiya, himma ba ta kai azama ba. Suka ce bai ce azama ba ne saboda a gidan akwai waɗanda sallah ba ta hau kansu ba yi. In aka sa wuta kenan yaya? Ba ta same su ba. Sai ce himma. Shi yasa kana buƙatar fahimtar lafazin Ƙur'ani da lafazin manzon Allah, kowace magana ka kai ta inda ya kamata ka kai ta. To su waɗannan mutane himma suka yi sai wa manzon Allah makirci, sai Allah ya barar da su. Ibn Kathir ya faɗi ƙissar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita tafiya shi da sahabbai, sai dare musu. Sai suka yi sansani a wata unguwa ta kafirai. Ba su koma Madina da wuri ba. Kowa ya ɗauki takobin shi ya rataye, aka ɗan koma za a ɗan rintsa. Malin sai ga wani balaraban ƙauye, sunan shi Ghawrath ibn al-Harith, inji Ibn Kathir. Ghawrathu ɗan Harith. Sai ya taho ya kurɗaɗo, ya kurnano, ya saɗaɗo a fake, ya ɗauki takobi, ya ce, "Ya Muhammad, man yamna'uka minni?" Ya gashi ba kowa daga ni sai kai. Ka zo ka ce gumaka kaza kaza, ka ɓata gumaka, yanzu wa zai kare ka daga gare ni? Ya zara takobi kan manzo Allah. Manzo Allah ya kalli takobin ya murmushi ce, "Allahu yamna'uni mink." Wallahi yana faɗa yanda ka san electric shock, sai takobin ya faɗi. Annabi sai ya ɗauka. Ya ce, "Kai kuma man yamna'uka minni? Wa zai kare ka?" To da labarin tambaye ku, in kai ne zaka ƙyale shi? In ku ne za ku ƙyale shi? Da balaraben ƙauyen nan ya duba ya ga wato takobi sabal ta keke yana sheƙi, takobi ga yawa jini na wuce muhannadi. Sai ce, "Wallahi ai kai ɗan uwa ne, baka taɓa ɗaukan fansa ba, kai babba ne ɗan manya." Ya ce, "Je kana yafe maka." Muhammadun Rasulullah. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Ibn Kathir ce wannan kisa ta tabbata. To bari in gaya muku wata magana. Wani kafiri mai suna Mr. Irving Washington ya taɓa riƙe mukamin ambasadan Nigeria a Madrid, babban birnin Spain. Ya ce to ai shi bai taɓa ganin jarumi a duniya irin Muhammadu annabi musulun. Bai musulunta ba fa. Aka ce saboda me? Sai kawo wannan kisar. Ya ce na karanta. Ya ce mutumin nan, ina nufin manzo Allah kenan. Mutum ya zare takobi a gabanka zai kai ka lahira. Ka samu dama a kan shi sannan ka ce ka yafe mai. To shi a wurin shi ƙololuwan jaruntaka kenan. Tunda shi a ƙamus ɗin shi bai san yafiya ba shi to. Ya ce laqad qara'tu lil uzama wa qara'tu lil muslihin wa qara'tu lil shuju'an falam ajid ala wajhi al-ardi ashja'a min Muhammad ibn Abdullah. Na karanta labarin revolutionaries, 'yan gwagwarmaya, jarumai, ban san jarumi irin Muhammadu annabi musulmi ba. Sai ka wannan kisa ɗin. To malaman tafsiri suka ce shine abin da Allah ke nufi ana. Ni'imar da na yi muku lokacin da miyagu suka yi niyyar sharri a kanku na kame hannun nasu. Ashe wannan shock ɗin daga wane ne? Daga wa ma ramaita ne, walakin Allah rama. Wallahu yasimuka minan nas. Wannan kenan. Wasu kuma suka ce a'a, Ka'ab ibn al-Ashraf daga ɗan ƙabilar Banu Nadir, ba Yahude ne. Uwar shi Balarabiya ce, amma uban shi ba Yahude ne. To shi ne ke wa annabi izgilanci. To sai suka shirya wai sun kira manzon Allah dina. Kun gane, za a ci abinci. Inda yake mazaunin annabi rijiya ce, sai suka sa tabarma. Kun san tabarma ta kaba? Tabarman kaba kun san ta? Ana samun ta yanzu? Tabarmar kaba wasu na kiranta kalanga ko karauno ko karauni, duk ana kiranta. Ta bambanta da tabarma eni. Kun san eni? Da yawa ba ku santa ba. Tana da laushi. Amma dai Hausa dai shahara ita ce ainihin kace kaba an santa a misali. Tabarman kaba za ka iya shimfiɗa ta kuma ta miƙe.
Sai suka shimfiɗa ta a kan rijiyar. Suka ce, ya Abul Qasim, hadha makanak, hadha makanak, ga wurinka nan. Manufarsu a zauna sai rijiya. To baka ma annabawan Allah wannan, Allah ya ƙyale ka. Kafin annabi ya isa wurin, sai Allah ya aiko Jibril ce ga abin da suka shirya. Mala'ika Jibril sai juya da baya. Malamai suka ce wani dalilin wannan aya din, wayamkuruna kenan, wayamkurullah. To wannan kuma aya kana iya faɗaɗa ta, duk wani hatsari da musulmi ya shiga a rayuwar nan, Allah ya fitar da shi, sai ka ce nema ce daga Ubangijinka. Araftum? Saboda haka ku tuna ni'imar Allah a kanku lokacin da wata jama'a ta yi niyyar miƙa hannun sharri zuwa gare ku. Fakaffa aydiyahum ankum, sai Allah ya guntule hannun nasu gabarinku, ba su kai ga abin da suka yi nufi na sharri ba. Sai Allah ce wattaqullah, to ku ji tsoron Allah. Kenan in ka samu ni'ima ba wata iyawarka bace. Allah ya kuɓutar da kai daga sharri ba dabararka bace, ka ji tsoron Allah ka gode mai. To sai Allah ce ku tuna abin da ne muku, ku ji tsoron Allah, kuma wa alallahi falyatawakkalul mu'minun. Ga Allah ne kadai mu'mine ke tawakkali. To menene tawakkali? Tawakkali ya bambanta da tawakuli. Akwai tawakkulu, akwai tawakulu. Laifi ne musulmi yayi tawakuli, amma wajibi ne yayi tawakkali. Tawakkali shine fita daga dabarar ka, ka miƙa ma Allah komai, ka ce na yi tawakkali. Shi kuma tafwidi, zuciya ta sallama. Saboda wato tafwidi ko tawakkali suka ce ɓangare na tafwidi. Ala kulli halin, tawakkali muhimmin abu ne, amma fa tawakkali bai kore ɗaukan mataki ba. Misali, ba za ka ce tunda bani da lafiya ni na yi tawakkali, ba sai na je neman magani ba. Wannan kuskure. Zuwa ka nemi magani a asibiti ko ina ne baya kore kana da tawakkali. A'a, ka fi annabi tawakkali, amma yana da masu gadi? Ka fi shi tawakkali, amma ya sha magani kuwa? Wani mutum ya ce, ya Rasulallah, na zo wurinka ga taguwa ta, in batta in shigo masallaci? A ɗaure sannan ka shigo. Sai ka ce ba shi da tawakkali? Ashe kuskure ne ka ce ani na dogara ga Allah, ni gida ma haka zan bar gida wallahi a buɗe da gate da duk ba komai, Allah na nan. A wannan ganganci ne, sunan shi tawakali kenan. Ko ka ƙi neman abinci ka ce ai tun da Allah ya tsaga bakina to ya san ina so in ci, ba sai na nema ba. To sai dai ka kwana da yunwa kuwa. Tun da aka bani admission a jami'a, ai Allah ya san ina son fito da first class ko 2-1, to ni ba sai na je aji ba. To sunanka mai F9, za ka faɗi. Kun san F9 ko? A taƙaice, tawakkali ka dogara ga Allah sannan ka ɗau mataki. Cikakken mai tawakkali ke. Wasu mutane sun zo aikin haji daga Yaman, suka ƙi yin guzuri. Umar ya ce ko ba suka ce wallahi mun zo aikin haji ne, ba mu da guzuri, mun dogara ga Allah. Sai Allah ya ce a'a, ba masu tawakkali ba ne, sunan ku masu tawakuli, tashi ku je ku yi sana ku nemi abinci. To shine Allah ya ce wata zawwadu fa inna khayra zadi taqwa wa taquniya. To da Allah ta'ala ce tawakkali, saboda ku lura gaskiya a ƙasar Hausa muna ma tawakkali mummunan fahimta ne. Sai ce ai Alaramma ne yana koyar da Qur'ani, ai ba sai je neman abinci ba, zai ci albarkan makaranta. Ina muka samu wannan? Yana daga cikin fa abin da ya buɗe mana wannan barace-barace mai yawa da muke fama da shi. Kaga yaro firiri an turo shi bara, kuma gwamnatinmu ta ko gwamnati sun kasa ɗaukar mataki nagartacce na gyara abin, kuma zai gyaru. Sai zamanto wata hanya ta wato ƙasƙantar da al'ummar. Sai a raɓe da ai an zo neman ƙur'ani ne, ƙur'anin ne aka yi masa rashin adalci ake raɓa shi taɓa.
Kwanaki na shiga birnin Sokoto, dab da shiga birni sai na ga wani ƙatoton gini, ina jin na gwamnati ne, suka sa mai suna almajirai kawai za a tara. Na ce kai, amma Allah ya taimaki wannan gwamnati ta yi mataki mai ƙarfi tsayayye, wannan abin ya ɗore. Arewa ya kamata duk mu yi irin wannan, a yi kishin waɗannan yara da suke gararan ba, ka gansu a titi, yara ƙanana, abin ya kai sai ga suna leƙa ma gidajen mutane. Wani lokaci in suka samu dama su shiga suna aika aikan da ba kyau. Mota a tsaya su dinga leƙa mota. Bai kamata 'ya'yan musulmi a sami mu da haka ba. Abin ya yi muni ma har coci suke zuwa. Labari ya zo kunni na ɗaya na cewa ba ni saboda Allah ce, to ba ni saboda Jesus. To kaga wannan hatsari ne dan ya fara shafar aqida. Kuma ku iyaye da kuke haifan 'ya'ya, ka haifi ɗa kuma ka tura ma duniya ta yi maka tarbiyya, Allah zai kama ka, zai kama ka. A cikin sura mai lamba 66 aya ta 6, ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nasu wal hijara. Saboda haka ma'anar tawakkali, dole mu fahimci tawakkali a yanda ya kamata. In ka ce I rely on Allah, menene reliance on Allah? Ina muka bar komai, amma ka ɗau mataki, ba wanda ya hana ka. Ya za ka sukwani mota don tana sabuwa ga hanya mai kyau, tana da speedometer 200, kana tafiya 190, ka ce na yi tawakkali ga Allah? Ba tawakkali ba ne wannan, kashe kai ne, ba daidai ba ne. Allah ya samu kiyaye. Saboda Allah ta ce game da Ubangiji ku yi tawakkali, ku dogara gare shi. Wato ga muminai, ga Allah muminai suke tawakkali. Allahumma ja'alna minal mu'minina al-mutawakkilin al-haqiqiyyin. Aya ta gaba.
ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل.
ولقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا إلى آخر الآية. الله يتشي ولقد تبس شيني لقد هو لام ترنزوا قد كرفوا تبس حقيقة أخذ الله ميثاق بني إسرائيل. الله ياريكي القوري na bin dokoki akan Banu Isra'il. Suwaye Banu Isra'il? In ka ce Banu Isra'il, ‘ya'yan Isra'il. Annabin Allah Yaqub shi ɗan annabi Isa, ko ba ka ba? To shi ne Isra'il. Sunan shi kenan Isra'il. Allah ya ce kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'ila illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi min qabli an tunazzala at-Taurat. Sura ta 3. Dukkanin abinci ya halatta ga Banu Isra'il sai abin da shi Isra'il ya haramta maka. To wai Isra'il shine annabin Allah Yaqub. Yare ne na Hebrew. Suka ce Isra'il bawan Allah. Sukan ce il Allah, Mika'il, Jibra'il, Isra'il wa haka ba. An gane ko? Amma sunan shi Yaqub alaihi salam, kuma shi ne baban annabin Allah Yusuf. To.
To zuriyan da suka fito daga wannan gida cikin ‘ya'ya ko kuma ‘ya'yan annabi ana kiransu the House of Israel, su 12 ne. Shi ne ake kira ithnai ashara naqiba, monitor monitor guda 12. To Allah ta'ala ya ce mun ɗauki alkawarin yi wa Allah ɗa'a a kan Banu Isra'ila, muka ɗora a kansu, ku kiyaye wannan mithaq ɗin. Wa ba'athna minhum ithnai ashara naqiba. Kuma cikinsu muka aika da jagorori kan bin Allah guda 12. Cikinsu akwai Yahuda da suke kira Yahuza, daga nan suke cewa Jew, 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 saboda duk Y tana matsayin J. Yusuf, Joseph, Larabci Y, da Turanci J. Yunus, Jonah, J. Yahaya, John, J. Yesu, Jesus, J. Shine Ahmad Deedat ke cewa the J sickness. An gane ko? Tayyib. To nan mun aika musu jagorori da za a yi wa da'a guda 12. Wa qala Allahu inni ma'akum, Allah ya ce ina tare da ku, ku tafi ku iyar da saƙon nan, ina tare da ku. To idan kana da ma'iyya ta Allah, Allah na tare da kai, to kai ke da majority kuwa. In duk duniya na tare da kai, Allah ba tare da kai, sunanka mai rauni guda ɗaya ƙasashe, ba abin da za ka iya yi. Ina tare da ku. La'in aqamtumus salat, amma in kuka tsayar da sallah, ko kuma ka ce lalle in kuka tsayar da sallah. Ashe kenan sallan nan da kake ganinta ba mu muka fara ta ba. Annaban farko sun yi sallah. Wani annabi ne Allah ya ce da shi wa aqimis salata li dhikri? Wane ne? Ku tuna. Wa aqimis salata li dhikri, wani annabi ne Allah ya masa wannan umarni? Annabi Musa. A wace sura? Taha. Madalla. Allah ya ce annabi Ismail yana sallah. Ya ce wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana inda rabbi mardiya, a suratu Maryam. Suratu Maryam, sura ta 19. Ayina kenan kaga yayi sallah. Inna salata kanat kitaban mawquta, fasalli li rabbika wanhar. Na'am. Sallah, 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 sallah. To sai Allah ya ce in kuka tsayar da sallah. Anan zan gaya muku abin da na sha faɗa. Yau kusan shekara 2 wasu mutane sun zo daga wani yanki na arewacin Najeriya, suka zo da kuka nan, sun zo gun malaman Kano cewa akwai wasu mutane makaranta Ƙur'ani ne, ka gansu cikin fararen tufafi, ba ka fi su karatun Ƙur'ani ba, amma ba sa sallah. Suka faɗi wani yanki nan kusa da Ningi, aka so suka gaya mu. Suka ce wai a fassararsu game da Ƙur'ani, sallah an ce a tsayar. Sau ɗaya mana, saboda fassararmu ita ce a ƙimu salata, ku faɗa. To sun tsayar. Dan Allah ka ji irin wannan fassara ɗin. Domin ai kuna cewa Allah ce a ƙimus, ku tsaye da sallah, to mun tsayar da ita, ba za mu yi ba. La ilaha illallah. Wai ita ce fahimtar su. Ce subhanallah, subhanallah, subhanallah. To kaga wannan hadari ne. Kuma wannan murɗaɗɗiyar fahimta sai ga mutum ya kafe a kai. Kai duk bugawa ya ce da kai ban amince, to ya ka iya da shi, ciwo ne kawai. Na'am, na ce da kai don Allah wani ka dinga tsayar da gaskiya a mu'amalarka. Me ka fahimta? Ka dinga yin ƙarya kenan? Tun nan ce a tsaida ta gaskiya ke tsaya? Ba ka yake nufi ba. Da Allah ka tsayar da ƙa'idodin aiki a ofis. Kalmar tsayarwa takan zo contact ke fassara maka me ake nufi. To sai suka samu murɗaɗɗen fassara. Yayin ce a tsaye da sallah, to mun tsayar da ita. Wallahi nan suka zo. Allah ya da ikonsa na kira cikin malamai ƴan uwana a Bauchi, to ga halin da ake ciki. Ku bincike me ke faruwa. Na'am. To ban sani ko Allah ya sa sun gamu da dacen Ubangiji sun bar wancan fahimta, amma kuna da Qur'ani da irin wannan fahimta? Shi yasa idan ka ce kai Qur'ani kawai zaka riƙe, ba ruwanka da hadisi, halakakke ne. In na ce kawai ma'anarsu su kara kawo musu hadisi, to ai hadisin ne ke fassara Qur'ani.
Wake bayanin Qur'ani? Annabi Muhammad. Wa anzalna ilayka adh-dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Suratu An-Nahl aya 44. Mun saukar da Qur'an dan kai bayani. Da haka Allah ta'ala ya ce wallahi in kuka tsayar da sallah ɗaya kenan, wa ataitumuz zakata, kuka ba da zakka. Mece ce zakka? Zakka haƙƙi ne, ko ka ce haƙƙi ce, ya danganta ga manoniyarka. Wani haƙƙi ne da ake fitarwa daga dukiya da mutum ya mallaka. Dukiyan nan kuma kashi guda biyar ne, ko ka ce huɗu. Kuɗi, kuɗi, naira, dala, dalasi, Deutschmark, sterling pound, ruble, krona, kwacha, gasunan duk kuɗaɗe ne misali. Dukkansu in sun kai ka fiddawa zakka sai ka bi. Su muke kira zakatable amount, zakatable. A nairar Najeriya nawa ne zakatable? Menene ainihin nisabin? Ku kalli miliyan 2, miliyan 2 da dubu. To yau 4 ga Ramadan, in Allah ya baka miliyan 2 da adadin da kuka faɗa, zakka ya hausu. Amma sai shekara ta yi. Ba haka ba ne? Sai shekara ta yi. Ta haka kowane kuɗi yake. Allah ka ba mu, ka ba mu ikon kuma fidda zakka. Wa iyyakum. Mu je ƙarshe ko? Saboda haka Allah ta'ala ya ce in kuka tsaye da sallah, kuka ba da zakka, wa amantum bi rusuli, kuka imani da manzannina. Kuna son mu tsaya jeji ne? Allah ya ji kamalan Isa Waziri. Mai jan baki ya zo sai ya tsaya. Ashabun nari ya ce wuta wuce, ka tsaye da mu a wuta. Allah ya ji kamalan da rahama, Allah ya haskaka kabarin shi. Da Ramadan zaka je Kano, malam ya ɗauki cida tafsirin malam. We miss him. Allah ya ramshe shi. Ya za ka tsaya wuta, ka kai mu wuta, wuce da Allah. To na san ba nan ne mu tsaya ne nan ko mu dora mu ƙarisa ayar? Na'am? To ta cika. Allah a nan za mu tsaya, za mu tsaya ne kuma insha Allah za mu sake koma kan ita aya din, za mu rufe da waɗannan addu'o'i. Ku faɗi ku ce amin a lokacin da nake karanta su. Allahumma lakal hamd. Allahumma lakal hamdu kulluh. Wa lakal mulku kulluh. Biyadikal khairu kulluh. Wa ilayka yarji'u al-amru kulluh. Alaniyatuhu wa sirruh. فأهل أن تحمد إنك على كل شيء قدير. اللهم اغفر لنا جميع ما مضى من ذنوبنا، وأعصمنا فيما بقي من أعمارنا، وارزقنا عملا زاكيا ترضى به عنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم قرب منا ما يقربنا منك وقربنا منه. اللهم أبعد عنا ما يبعدنا عنك وأبعدنا عنه. اللهم نسألك أن تصب القرآن الكريم في قلوبنا صبا صبا حتى نرتوي به يا رب العالمين، وأنعم علينا بحسن الترتيل والخشوع، واجعله لنا رفيقا في قبرنا، واجعله شفيعا عند الصراط ودليلا إلى الجنة يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والسلام عليكم ورحمة الله.